Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraro, na dawo. Ina fata na same ku cikin ƙoshin lafiya da ku da iyalanku. To, kamin in ci gaba, mai sauraro kada ya mance da ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun labaranmu da zarar mun ɗora su. In ba ni littafi ne na Maman Mashkur. Yanzu zan ci gaba. Za mu tashi kashi na uku. Da ƙyar take tafiya, ta sa hannayenta ta sake rufe fuskarta, da sauri ta fita daga wurin. Kanta na juyawa, ta can gaban jirgin wurin da ba mutane, tana kulle ido don ko kaɗan ba ta son ta kalli ruwan da suke kai da yanda ruwan ke gudu. Ihu da ta ji na jama'a da kuma wani irin duma da sautin music da aka ƙara kamar zai fasa mata kunne yasa ta ji duka kanta na juyawa, tana ganin jiri sama da ɗazu. Kanta na juyawa sosai. Da sauri ta zare hannayenta daga kan fuskarta, ta kalli sama, idanunta na ƙanƙancewa sosai. Saman ke juya mata, hakan yasa ta fara juye-juye ita ma, tana miƙar da hannu, trying to hold on to something. Da ƙyar cikin layi ta ce, "Mama." Bayanta ne ta ji ya bugu da ƙarfen jirgi. Ga kiɗa da ke ta tashi, ga kanta da ke juyawa. Wani irin miƙa ta yi, kanta ya yi bayan ƙarfen, idanunta suka juya tana kallon ruwan da yanda jirgin ke gudu sosai. Wani irin iska na walwal da gyalenta da ke lilo shi ma. Ƙara miƙa ta yi, hakan ya sa glasses ɗin da idanuwanta suka fita daga fuskarta suka faɗa ruwan. Yanda take ɓangara idanunta na kafewa sosai ya rinjayi ƙarfinta. Ƙafafuwanta suka ɗaga ta cikin ruwan ita ma, ji kake tsindum. Haka nan Ihsan ta ji tana jin wani iri, zuciyarta ta ƙi natsuwa, sai kawo mata Anty Hamida take a ranta. Da sauri ta kutsa kai ta fito daga dance floor ɗin, ta bi hanyar da ta ga Hamidan ta bi tana kalle-kalle, har ita ma ta kai gaban jirgin, amma bata ganta ba. Babu ma alamunta a wajen. Da sauri ta ce, "To, ina ta je?" Sosai ta ji tana jin wani irin abu a zuciyarta, ta shiga wani irin damuwa. Hakan yasa ta juyo a hankali tana tafiya tana tunani. ‘Yar budurwa da saurayi da ta gani a wajen, ta ƙarasa wajensu tana murmushi. Kafin ta yi magana saurayin ya ce, "Cute girl, wa kike nema a nan? Ki koma ciki, kar ki faɗa ruwa. Small girl does not supposed to be here." Murmushi ta yi masa ta ce, "Please uncle, have you seen my sister Aunty Hamida a nan?" Ta da sauri daga shi har budurwar suka ce, "No." Hakan yasa ta juya tana magana ita kaɗai ta ce, "To, a ina kika je kika ɓoye Aunty Hamida?" Komawa hall ɗin ta yi, but still she's not herself. Ta ƙarasa wajen Zainab da ke rawa abinta, ta yi ta riƙe hannunta Zainab da sauri hannunta Zainab da sauri. Zainab ta kalle ta, ganin idanunta sun cika da ƙwalla ya sa ta duƙo da kai cikin ɗaga murya don ƙaran waƙa yayi yawa. Ta ce, "Ihsan, leave me alone. If you are hungry, ɗauki plate, ga wajen abinci can, serve yourself ne, babu mai hana ki. Ki ci duk abin da kike so. I'm having fun, please. Kar ki daman da rigiman kiɗin nan ta auta, please." Sakin ta Ihsan ta yi cikin fushi, ta yi gaban hall ɗin can inda Ayush ke zaune da handsome mijinta. A gefenta sun yi kyau sosai. Tana ganin Ihsan suka yi mata murmushi. Da sauri ta ƙarasa wajen kamar za ta fashe da sauri. Ayush ta riƙe mata hannu ta ce, "Menene, auta?" Hawaye ne ya gangaro daga idanunta ta ce, "Ban ga Anty Hamida ba. Na bi inda ta bi ban ganta ba." Dan shiru Ayush ta yi tana kallon ta. Hakan ya sa mijin Ayush ya ɗan duƙo da kanshi ya ce, "Menene, baby?" A hankali ta ce, "Wai bata ga Hamida ba." Shiru yayi, sai kuma ya ce, "Bari na sa a bincika ta." Ya kalli Ihsan ɗin da ke share hawaye, ya murmushi ya ce, "Cry, cry, auta. Bari na sa a nemo maki ita tunda you are missing her. Dama gashi kun fi kama." Ya ma wani abokin shi da ke saye da kayan security alamu da hannu. Ya zo, yana zuwa ya ce, "Man, please, ga Ihsan, a nemo mata Hamida duk inda ta shiga. I'm sure ta ɓuya a jirgin nan ne somewhere, just help her find her." Ya kalli Ihsan ya ce, "Follow him, ki nuna mai Hamidan in kin ganta." Washe mai baki ta ta bi shi da sauri suka fita daga wurin. Ta mai surutu ta ce, "Uncle, duk na duba saman nan bata, mu je ƙasa ne." Murmushi ya mata dan the girl is so cute, ya ce, "Okay, fine girl, mu je." Ƙasa suka yi dan duba ɗakunan da ke ƙasan.
Wani irin tumbul ta yi ta shige cikin ruwan ta kai kafin wani wave mai ƙarfi na ruwan ya yi sweeping ɗinta sama with force gaba da wani irin mugun gudu. Sannan ruwan ya yi wani irin wuntsulo ta sama, kanta ya fito space. Wani irin nishi ta yi tana ɗaga wuya i ta buɗe baki tana wuntsula ƙafa da hannu sama tana juye-juye, tana ƙoƙarin buɗe idanuwanta da ruwa duk suka shiga. Da ƙyar ta buɗe idanun tana juye-juye, amma bata hango jirgin su ba. Ta dai ganta a tsakiyar ruwa, gaban ruwa, bayan ruwa, gefen ruwa, ko ina ruwa. Gashi sai ƙasa-ƙasa take kamar ruwan na janta ciki. Ta nutse ruwan har gabanta har haɓarta. Da ƙyar cikin tsananin tashin hankali gwanin ban tausayi ta ce, "Mama." Wani irin wave na ruwa ya ƙara zuwa kamar ana aiko shi, ya hau kanta ya yi sweeping nata away with force fiye da na da. Gabaki ɗaya kawai ta sadakar ta mutu don ta ma kasa buɗe ido. Tana ƙoƙarin buɗe baki don ta iya numfashi, ruwa na shigan bakinta, ga ruwan so salty, ga wani irin ruwa da ke shiga hancinta da kunnuwanta. Ta ji kanta yayi dum yadda take ƙasa-ƙasa ƙasa-ƙasa tana bubbuga ƙafa tana fighting da ruwan da ta ji gabaki ɗaya ya wani irin matse ta, ya shaƙe ta, ya murɗe ta sosai kamar an kulle ta da chain, ya sa fishes ɗin ruwan duk suka ruɗe suna neman wurin guduwa. Elegushi Beach, Lagos. Zaune yake a gaban beach yana kallon ruwa. He is the sunset type. There is something about sunset that giving him goosebumps tun yana yaro. Whenever he is outside da yamma, he always stare at the sun idan yana faɗuwa, sai idan ta zo faɗuwa. Shi yasa yau ya shigo beach da yamma just to have fun and watch the sunset. Saye yake da summer beach pant da ya ɗan wuce mai cinya kaɗan ya dame shi, ya bi kakkauran cinyarsa. Jikin shi ba riga sai faffaɗan hugeful ƙirjin shi irin na maza masu workout. Idanun shi sanye da ocean coverage sunglasses ɗaya wani irin fitar da dogon hancin shi kamar karas. Ga wani round black tabon sallah a goshin shi da ya ƙara ma fuskar shi kyau sosai. Gashin kanshi da ke da ɗan yawa jiƙe yake da ruwa, don ruwan ma ɗiga yake yana bin gefen fuskar shi, alamun daga cikin ruwan yake. Hannun shi riƙe da abin da aka fi sani a beach da agua de coco, ɗanyen koko da aka fere saman aka sa straw a ciki. A hankali yake sipping coconut water har lokacin yana kallon beach ɗin. Cool breeze da feshin ruwan na feso mai. A hankali take tafiya sanye da bikini pink, ta ɗaura beach hat akan long kitson attachment ɗin da ke kanta. Tana tafiya a hankali cike da rangwaɗa, babu takalmi a ƙafa. Ƙafafuwanta na nutsewa cikin lallausar ƙasar beach ɗin. Hannunta tana riƙe da nata agua de coco tana sipping kaɗan kaɗan. Ta ƙaraso inda guy ɗin yake zaune. Faɗawa kan shi ta ɗaura kan akan kafaɗarsa kamar za ta yi kuka. Cikin harshen Turanci ta ce, "Ouch a bit my face a acin." Shiru ya yi kamar bai ji ta ba. Ya ci gaba da sipping agua de coco shi yana kallon ruwan. A hankali ta sake shi, ta tanƙwashe ƙafa ta ci gaba da sipping nata, sai kuma ta ajiye ta sake kallon shi tana turo baki. Ta kai yatsanta da ke sanye da dogon ƙumba irin na arna ta ce, "Talk to me, my love. I have a shoot today, but I abandoned it just for you." Abid ganin ko kallonta bai yi ba ya sa ta ijiye kwakwan nata a gefe, ta tashi ta zagayo ta gaban shi ta shiga ruwan. Bayan ta ya bi da kallo. Tsugunawa ta ɗibi ruwan ta watsa mai tana murmushi ta ce, "You must talk. Say something, Abid. Say something. You must talk." Ta ƙara watsa mai ruwan a ƙirji don murmushi ya yi da ya bayyanar da cute one sided dimple ɗin shi. Sai dai a lokacin wani ma'aikacin beach ɗin ya zo, ya ɗan dukar da kai alamun respect ya ce, "Sir, your sport water bike is ready." Da wani irin Murya can ƙasan maƙoshi kamar an yi forcing ɗin shi ya magana ya ce, "Okay, you can go." Ya juyar da kai yana kallon bike ɗin da ke cikin ruwan da aka ɗaure igiya a jikin wani ƙarfe a waterfront ɗin gudun kar ya gudu. Ajiye agwadi da koko ya miƙe tsaye, da sauri ta fito daga ruwan ta biyo shi da gudu. Ta kama hannun shi ta ce, "I'm going to Abid, let's water dive together since the bike has two seats." Dan juyo da kai yayi ya kalle ta, da baki ya nuna mata yaron beach ɗin. A kasalance ya ce, "Then get a life vest jacket. I don't want you to die before your time." Dariya ta yi mai kiss a hannun shi, tana wani irin kallon shi cike da so ta ce, "So you care for me." Ta yi maganar tana kallon fuskar shi, ganin bai kalle ta ba yasa ta saki hannun shi a hankali ta juya da sauri ta je wajen yaron beach ɗin karɓan jacket, shi kuma ya yi wurin bike ɗin. There is something that gives him more fun ko yana Najeriya ko yana outside, in har yana beach, shine riding bike a ruwa. Ɗan tsaki ya yi don beach ɗin Lagos ɗin ma is not as blue as he wants it to be. It's too local for his liking. Shiga ruwan ya yi har ya kai ma gwiwa, har shiga har ya kai ma gwiwa. Kana ganin shi kaga wanda ya ƙware da ruwa. Sannan ya hau kan bike ɗin ya juya yana kallon Vanessa that is coming towards him. Tana tafiya tana sa life jacket ɗin da ta karɓo akan ɗan fininin pant da bra na beach da ke jikinta, bikini. Tana gyara beach hat da ke kanta. Ruwan ita ma ta shiga ta ce, "Yay, I'm so excited. I bet this is the right is gonna be much fun, right, baby?" Gyaɗa mata kai yayi, da sauri ta ɗani ta rungume shi ta baya ta ɗaura hannunta akan cikin shi tana ji kaman ta cinye shi don so. Ɗan yatsuna fuska ya ɗan duƙo ya miƙa hannu ya cire igiyar daga bike ɗin ya kunna bike ɗin da wani irin jarababben gudu yana awizo ya ja bike ɗin suka yi cikin ruwan. Wave ya wani irin ɗaga su. Ihu tai sosai tana ƙara ƙanƙame shi ta ce, "Please, Abid, we should not go far, okay? I am little bit scared." Cikin husky voice ya ce, "And you should not have follow me. Just keep quiet and enjoy the free ride I'm giving you." Kiss ta yi mai a baya cike da murna ta ƙara ƙanƙame shi ta ce, "I feel honored, Mrs. Q. Mr. Q. Sharing a ride with you is a privilege and is an achievement." Kai, wannan karatu ana wahalar da ni. Sai dai ku ƙara haƙuri. Ƙara lanƙwashe murya ta breeze ɗin ruwan na neman faɗin da hat ɗin kanta ta ce, "I'm so happy you choose me a cikin all the hot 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 celebrities da muke da shi a Najeriya. Thank you, handsome." Lashe pink lips ɗin shi yayi ya wani irin yin awizo da mashin ɗin. Ruwa ya feso musu a fuska. Ihu tai ta ƙanƙame shi ta ce, "I'm having mad fun. I love you, Abid." Ta yi magana tana juyawa daidai lokacin ta hango ƙafar mutum, da sauri ta bubbuga bayan shi tana pointing da hannu ta ce, "Abid, look, look, is that a mermaid leg? I think it's a mermaid, Abid. Let's leave here." Ba tare da ya kalle ta ba ya ɗan yi murmushin iskanci ya ce, "There are no mermaid in Nigeria." A hankali ruwan ya ɗan wurgo ta sama kaɗan, hakan ya sa ta hango fuskar mace. Ihu ce sosai ta ce, "Jesus Christ, Abid, look, look, it's human being. Look, I think it's a girl. Jesus, I hope she is not dead. Oh, Olorun." Da sauri ya ɗan juyo da kanshi ya ce, "Stop enchanting rubbish on my ear." Ya yatsina fuska, da sauri ta riƙe mai kafaɗa ta ce, "Look, Abid, I'm serious." A hankali cikin tsananin gajiya da ita ya kalli inda take nuna mai. Fuskar mutum ya hango kaɗan sai kuma wave ɗin ruwan ya zo ya hau kanta. Hakan ya sa ta nutse cikin ruwan. Ihu Vanessa ta ƙara yi ta ce, How are we going to save her now, Abid? I'm not with my phone. We supposed to alert the beach authority. Are you with your phone?" Bata gama kiran sunan shi ba ya katse ya kashe bike ɗin ya wani irin miƙar da hannun shi up ya haɗa su yayi wani irin jumping daga bike ɗin ya fara cikin ruwan Ya faɗa cikin ruwan straight ta kai ya shige can ƙasan ruwan. Shi ma ya hango ta yayi ta buɗe hannu sideways. Jelan gashin kanta sun miƙe sun kwanta a ruwan, su ma tana ƙasa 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 ƙasa, idanunta a kulle, ba ta numfashi ko kaɗan. Wani irin sauri ya yana numfashi da baki yana fito da ruwan waje, yana swimming kamar fish kafin ya ƙaraso wajen. A hankali ya tsaya ya buɗe hannayen shi yana wani irin kallon fuskarta ta cikin glasses ɗin da ke kan idanun shi. Yana jin wani irin abu da tun da yake in his life bai taɓa ji ba. A hankali ya ja ta da hannun daman shi ya haɗa ta da ƙirjin shi, ya ɗora fuskar ta akan ƙirjin shi, ya kife fuskar ya sama, ya miƙar da hannun shi ɗaya sama yana yin ƙafar shi kamar kifi. Ya saman ruwan, kanshi ya fara fitowa kaɗan saman ruwan. Vanessa da ke kan mashin gabanta na faɗuwa sosai saboda tsoro, tana hango kanshi nesa da bike ɗinsu sosai ta ihu ta ce, "Thank you, Jesus." Da sauri ta ƙwala mai kira, "Abid, I'm right here." Wani irin ciro Hamidan yayi daga cikin ruwan, ya ɗora ta akan kafaɗar shi yana komar da ruwan baya da hannun shi ɗaya. Yana yin wajen hannun shi ɗaya yanayin wajen bike ɗin, yana yin wajen bike ɗin da sauri. Tashi ya daga ruwan ya hau kan bike ɗin da ita. Vanessa na kallon fuskarta, zaro ido ta ce, "Jesus, she's beautiful, Abid. Are you sure she's not a mermaid?" Kunna bike ɗin yayi yana gyara mata zama a ƙirjinsa, ya ja bike ɗin da wani irin fitinannen gudu. Ƙirjin shi na buga fast fast. Ko one minute bai ɗauke su ba tsabagen shegun gudun da yake yi ya kai su gaban ruwan. Da sauri ya kashe bike ɗin. Bai ma damu da kar ruwa ya tafi da bike ɗin ba. Ya duro daga kai jirƙe da ita da sauri. Vanessa ta sauko ita ma ta biyo bayan shi a hankali. Ya shimfiɗe ta a ƙasa yana kallon fuskarta. Daidai lokacin Vanessa ta ƙaraso. Dan ɗago kai yayi ya kalle ta tare da jan glasses ɗin idon shi sama. Cikin husky voice ɗin shi ya ce, "Get the medic." Da sauri ta ce, Okay, handsome." Ta bar wajen da gudu. A hankali ya juyo da kanshi ya ɗaura cool brown eyes ɗin shi a kanta. A hankali ya yi placing hannun shi akan cikinta da ya yi don ƙato saboda ruwa, ya yi pressing gently yana kallon fuskarta. Sau uku yana pressing cikinta, ganin ba response yasa ya buɗe bakinta yana ɗan kallon fuskarta. A hankali yana kallon fuskarta yana ɗaura bakin shi akan nata. Da sauri ya lumshe ido, a hankali ya hura mata iskan bakin shi cikin nata bakin kafin ya ɗaga kanshi ya maida hannun kan cikinta ya yi pressing, but no response. Hannunta ya kama yana murza palm ɗinta sosai saboda ya yi warming nata, yana kallon fuskarta feeling somewhat awkward. A hankali ya ce, "Hey Jewel, stay with me, okay?" Da sauri ya saki hannun nata ya ƙara dukawa ya ɗaura bakin shi kan nata, ya sa mata iska sosai this time kafin ya koma. A ɗan ruɗe ya fara danna cikin yana kallon fuskar ta ya ce, "Fight Jewel, don't go just like that. Precious, stay with me, okay?" Sake danna cikin ta yayi da ƙarfi da duka hannayen shi yana kallon fuskar ta cike da damuwa ya ce, "Please, Jewel." Yayi maganan yana sake pressing cikin. Wani irin nishi ta yi ta wani banƙaro, jikinta na rawa sosai, ruwa na fitowa ta bakinta da hancinta. Da sauri ya ɗaga ta ya ɗaura kanta akan kafaɗar shi yana bubbuga bayanta yana kallon yadda ruwa ke fita ta bakinta da hancinta. A hankali ya ce, "Sorry." Sosai take aman ruwa, tana wani irin miƙewa. A hankali yake bubbuga bayanta. Ya ɗaga kai da sauri ya ga Vanessa na ƙarasowa wajen da sauri ita kaɗai. Hakan ya sa ya ja gajeren tsaki ya mayar da kanshi ya kalli fuskarta. Jin ta yi shiru kuma ganin ta ƙara suma yasa da sauri ya ɗaga ta kamar wata 'yar baby ya fara tafiya da sauri. A ɗan ruɗe Vanessa ta bi shi da sauri ita ma ta ce, "Abid, where are you taking her?" Ba tare da ya kalle ta, still idanun shi a kanta yana kallon fuskar ta ya ce, "Hospital." Da sauri tana ƙoƙarin cin mashi, ƙafafunta na shigewa ƙasan beach ɗin ta ce, "But the medic are coming. They are looking for first aid. They are looking for first aid box." Ba tare da ya Ba tare da ya kalle ta ba, yana ƙara saurin tafiyar shi ya ce, "I can't wait for them." Daidai lokacin ya fito parking lot, buɗe babban jeep ɗin shi ya yi, Brabus, da hannu ɗaya a hankali ya kwantar da ita a back seat. Ya ja jacket ɗin shi black na Gucci ya rufa mata in order to keep her warm. Sannan ya ja ɗayan plain white shirt ɗin shi da ke jikin hanger a nan bayan motar ya saka. Bai ma bi ta kan rufe botunan rigar ba, ya rufe ƙofan, ya buɗe gaba ya shiga, ya zauna a mazaunin direba. Da sauri Vanessa da ta ƙarasa saka ɗan half kimono ta ɗan ɗaure igiyar gabanta, zagayowa ta shiga ɗayan ɓangaren tana rufo ƙofar, tana gyara zama tana kallon shi, don cije lips ɗin shi yayi, ya waigo ya sake kallon ta, sannan ya maida kan shi kan wajen key ya tada motar. Da gudu ya bar wajen. Da sauri ta ce, "Handsome, where are we taking her? Where are we going with her? We don't know her. Don't you see she don't look like a woman? She look like a mermaid. You know, that is how they used to be, very fine and beautiful." Wani matsiyacin kallo ya watsa mata kafin ya miƙa hannu ya kunna waƙa a motar na Drake, yana bi yana wani irin ɗan iskan gudu. Har suka kai wani private hospital mai suna Safeguard Hospital. Parking ya fito ya buɗe baya, da sauri ya yaye jacket ɗin da ya rufa mata, ya ɗauke ta ya shiga ciki da ita. Da sauri aka karɓe ta daga hannun shi, a reception ɗin aka kwantar da ita akan gado. Bin fuskar ta da kallo, ya tsaya a wurin yana kulle botunan rigar shi. Daidai lokacin Vanessa ta ƙaraso ta zo inda yake, ta tsaya kamar za ta shige jikin shi. Hannun shi ta riƙe ta shafa soft kumatun shi. A hankali tana kallon fuskar shi ta ce, "Let's go home, baby, since we have brought her to the hospital." Kallon ta yi kafin ya janye hannunta daga fuskar shi, ya bi bayan doctor ɗin da ya ga suna shigar da ita wani ɗaki. Bin su yayi cikin ɗakin yana kallon oxygen ɗin da ya ga ana ƙoƙarin yi mata fixing a hanci. Da sauri doctor ya juyo ya kalle shi, ya ɗan murmushi ya ce, "Don't worry, young man, she will be fine. She need oxygen ne saboda state of her lungs right now. But for now, excuse us, let's do our work, please, sir." Fuskarta ya ƙara kallo kafin a hankali ya juyo ya fito daga ɗakin. Wata nurse ne ta biyo shi da folder da kuma takardun bill. Bill ɗin ta fara miƙa mai, ya karɓa, sannan ta ce, "Sir, what is her name? How and how old she is?" Kallon nurse ɗin ya yi da shanyayyen idanun shi masu kama da na mai jin bacci. A hankali ya ce, "Name Jewel, age 19 or 20." Da sauri ta ce, Okay, it's all we need for now. Then the bill, sir, we need to get the things now." Tashi ya ce, "One minute." Fita ya yi don ba kuɗi a jikin shi, mota ya je ya buɗe ya ɗau wallet ɗin shi, ya buɗe, most of kuɗin da ke ciki ma a US dollars. Nigerian naira ɗaya gare shi, which is a 1000 note. Tsaki ya yi don bai canza kuɗin ba tun da ya shigo. Hakan ya sa ya ciro ATM card ɗin shi na First Bank, ya rufe motar ya shiga cikin hospital ɗin da POS, ya biya kuɗin, sannan ya kalli nurse ɗin da ke ta kallon shi ya ce, "Take care of her, please. Zan je gida. I wanna shower and change. Will be right back." Murmushi ta tana washe mai baki don guy ɗin can speak his accent kamar ɗan can America. Ta ce, "Okay sir, I will do that for you." Ɗauke kai yayi yana kallon Vanessa ya ce, "Good." Daga ma Vanessa da ta cika ta yi fam da gira, ɗaga mata gira da ta cika ta yi fam yayi ya ce mata, "Are we safe, are we safe, girl?" Yayi maganar yana hanyar fita daga reception ɗin. Yana taku daidai daidai, bin shi ta da kallo. In life halin Abid na kashe ta. Tana bala'in son this his character. The guys called menene coded and classic hali na bala'in birge halin shi yana bala'in birge ta. Baka taɓa gane halin shi komin daɗewan da kai da shi. Dan juyowa yayi ya kalle ta, hakan yasa ta tashi da sauri ta biyo shi tana murmushi tana turo mai baki. Ko da ta fita wajen har ya shiga mota ya tada a hankali, ta buɗe ɗayan side ɗin ita ma ta shiga. Ita ma ta zauna, ya ɗan juyo ya kalle ta. Murmushi yayi kaɗan yana kallon fuskar ta ya ce, "Cool down." Da sauri ta kama ɗayan hannun shi ta yi mai kiss tana murmushi ta ce, "I love you, Abid."
Please stop ignoring me, okay? Dan murmushi ya mata yana kallon ƙwayar idonta kafin ya mata alamu da ido da ta sake shi. Murmushi ta sake yi, ta sake mai kiss a hannun, sannan ta sake shi a hankali tana murmushi. Kunna motar yayi yana ɗan furzar da iska. Ya ja motar suka bar asibitin. Victoria Garden City ya wuce, gaban wani babban haɗaɗɗen gida ya horn. Gateman ya buɗe mai ya shiga ya yi parking motar. Haɗaɗɗen compound ne mai faɗi sosai, flowers ko ina. Fitowa ya yi cikin ba tare da ya jira ta ba. Ya buɗe ƙofa ya shiga. Falo ne babba da aka yi komi off white. Ɗakin ya haɗu sosai. Da sauri ya ƙarasa wajen fridge. Ya buɗe ya ɗau bottle water na Eva. Buɗewa ya sha yana kallon ta daidai lokacin da ta shigo sai kumbura-kumbura take. Share ta yayi ya ijiye gorar ruwan a kan saman fridge, ya hau stairs ya yi sama ya buɗe wani ɗaki ya shiga. Shi ma ɗakin komi off white da aka yi mai silky da sky blue. Ɗakin yayi kyau fiye da misali kamar a Turai. Jefa wayar shi ƙirar iPhone 11 ya yi kan makeken gadon da ya ci farin duvet. A hankali ya kai hannun shi yana ɗan murmushin ido alamun gajiya kan botunan rigar shi ya yi unbutton shirt nashi ya cire ya yar nan ƙasa. Ya ja suma beach pant ɗin shi ma ƙasa, sannan ya tsallake kayan ya wuce. Yana tafiya a hankali ya buɗe bathroom ya shiga. Ruwa ya haɗa mai zafi a bathtub da ƙyar sabida gajiya da ya zuba shower gel, nan da nan bayin ya cika da wani irin mugun ƙamshi. Ya shiga cikin ruwan ya lumshe ido yana ɗan tunani. Ya kai kusan 5 minutes a haka Vanessa ta yi knocking ƙofar riƙe da wayar shi da ke ta haske. Murya can ƙasa ta ce, "Handsome, your phone is ringing." Ɗan yatsine fuska yayi cikin kasalalliyar murya ya ce, "Who is calling?" Kallon screen ɗin ta yi, ganin Dil da emoji heart ya sa ta ce, "It's Dil." Wani irin murmushi ya yi da ya bayyana set ɗin white haƙoran shi ya ce, "Rascal, keep the phone. I will call him back." Murmushi ta yi ta ce, Okay, love." Mai da wayar ta ta ajiye kan bed ɗin. Fita ta yi daga ɗakin ta shiga the next room inda 'yar akwatin LV ɗinta yake, wanda ta yi ita ma ta sa wani wanka ta yi ita ma ta sa wani haɗaɗɗen red lingerie, ta fesa turare, ta fito daga ɗakin sanye da white bathroom slippers. Ta buɗe ƙofar ɗakin shi ta shigo. Tana kallon shi yana tsaye gaban mirror sanye da bathrobe yana ƙoƙarin shafa cream. Kallo ɗaya mata ta mirror ya ɗauke kai. A hankali ta maida ƙofar ta rufe tana wani irin cat walking. Ta ƙaraso gaban mirror ta baya ta rungume shi duk da ya fi ta tsawo sosai. A bayan shi ta ɗaura kanta tana shafa ƙirjin shi da hands ɗinta a saman ƙirjin shi da ke da gashi. Ta saukar da hannun da wani irin bedroom voice ta ce, "Handsome, let me help you with the cream. Why am I here? I'm gonna let you do things yourself." Ta yi magana tana jan hannayenta daga chest ɗin shi zuwa kan navel ɗin shi. Wani irin ajiyan zuciya ya sauke yana kallon kanshi ta mirror. Dan murmushi ta yi ta wani irin zagayo ta gaban shi ta hau gaban mirror ɗin. Ta zagaye ƙafafuwanta ta bayan shi tana murmushi tana kallon fuskar shi. Shi ma kallon yake da idanuwan shi da suka canza kala. A hankali ta yi ta kai hannunta kan pink lips ɗin shi tana shafawa gently tana wani irin kallon shi ta ce, "You are so cute, Abid. I love your skin. Your skin is so soft. I love your ebony skin. It's so sexy." A hankali ta janye hannun nata daga kan lips ɗin shi. Ta janyo cream ɗin ta ɗebo a hannunta tana mutsutsukawa tana kallon fuskar shi. Gently ta ɗaura hannayen nata akan ƙirjin shi ta fara shafawa, ta fara shafa mai tana sauka ƙasa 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 har ta sauka kan V lines ɗin shi. Dan lumshe ido yayi yana cije lips yanda ta ga yayi ya bata more access na faɗin abin da take so ta ce. Fuskarta akan ta tasa. Ta duk da haka dai a nan dai zan tsaya, sai ku yi haƙuri da yanayin karatun.
Ni Mama Hanifa nake cewa sai mun haɗu a gaba.